بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan safiya mai albarka, safiya ta 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da ɗaya ga watan, ai 16 ga watan Maris, hijirar miladiya 2025. Jiya an karanta ayoyin nan guda uku, huɗu, aya biyu aka karanta jiya, biyar. Falamma ولما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Wato tawata su da suka tura gida asali akan su zo da mahaifinsa ce su je su nemo Yusuf da ɗan uwansa. To a wata riwaya haka a wannan a tafsirin al-Qurtubi, Qurtubi ya ce mahaifin nasu ya rubuta wasiƙa ne ya aika wa shi Yusuf, ya aika masa wasiƙa, ya ce da shi daga Yaqub Safiyullah ɗan Ishaq Zabihullah ɗan Ibrahim Khalilullah. Sai ce basa ka sani cewa mu gidanmu gida ne na bala'i da jarrabawa, wato musibu sun faru a gidana da yawa, amma na wato tun daga lokacin da ɗana na farko wanda yake wato an ɗauke min yaro wanda zuciyata take makale da sansa, to tun da aka ɗauke min wannan yaron abubuwa suka yi min yawa. To yanzu kuma an zo an kuma ɗaukar ɗayan shi ma, kai kuma ka riƙe min ɗayan yanzu. So ina kai maka kuka cewa ni uba ne, dattijo ne ni, saboda wannan abin da ya faru ido na ya na makance, ba na gani saboda yawan kuka da ya dame ni, saboda damuwar ta min yawa. Ina so ka sako min wannan yaron, ka abin nan ka dawo min da shi, domin ni mu ba barayi ba ne kamar da ake magana cewa yaro na yayi sata, sannan ni ko ba ka haifi yaro wanda yake barawo ba a cikin ayana. To wannan wasiƙar ya aika masa. So shi kuma Yusuf da ya ga wannan wasiƙar sai zuciyarsa ta karaya, kuma ya zama jikinsa ya kama tsuma, sai tausayi ya kama shi na uban, sai ya tuno halin da zai iya shiga ciki da kuma halin da yake ciki kai da kuma ƙari akan wannan, tunda shi dabara kawai yayi domin ya riƙe ɗan uwansa ya samu zumuncin, ya wato ya ɗan yi ya ɗan tuno da ko ya ɗan samu abin da bai samu ba a baya na zama da ƴan uwa da sauransu. To ashe kuma a ƙarƙashin wannan kuma uban ya zanto ya cewa ya cutu. Saboda haka sai ya fashe da kuka. Yusuf ya daɗe da kuka saboda abin da ya gani na wasiƙar mahaifinsa. Saboda haka sai ce da su: hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun? Shin za ku iya tuna abin da kuka yi wa Yusuf da shi da ɗan uwansa a lokacin da kuma fahimci me kuke yi ba? Yana faɗa haka. Ibn Abbas sai ce sai ya yi murmushi. To wannan murmushin nasa, haƙoransa sun gane cewa Yusuf idan ya dariya ko yi murmushi, haƙoransa suna yin abin nan kamar lu'ulu'u, suna yin haske, sannan kuma fuskar tana yin kyau sosai. So yana yin wannan sai suka gane cewa ai shi ne. Sai suka tuno fuskarsa tun yana ƙarami, suka ce: A innaka la anta Yusuf? Kada kai ne Yusuf ɗin ba? Ai gashi nan kai ne kuwa. Kala ya ce: ƙwarai kuwa, ana Yusuf, ni ne Yusufu. Wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, ga dan uwana kuma Allah ya mana wato baiwa na haƙuri da juriya, ga shi inda muke. Sai suka ce: laqad atharaka Allahu alaina, lallai wallahi Allah ya fifita ka akan mu.
Da me? Bi makarimil akhlaq wa shiyam, wato kana da halaye masu kyau, domin tun da muke zuwa nan ka riga ka gane mu, amma baka taɓa mana wulaƙanci ba. Sannan kuma tun kana yaro ma kai ba mai surutu ba ne, ba mai mai da martani ba ne, ba mai zagi ba ne, ba mai kaza ba ne. Sannan kuma gashi kana da kyauta, dubai da kake, dubai da ka ba mu kuɗi, ka ba mu, ka maida mana abincin mu. Duba da muka zo yanzu mun ce da kai mun zo bi bida'atin musjatin, da kuɗin da bai kai ba, dan kuɗi da wanda yake bai kai a mai awo ba, amma dai ka ji tausayin mu saboda mu mun samu maja'a a gida. Ka ji tausayin mu, ko za ka ba da ɗai ko ya yake a ɗan auna mana. Fa'aufa da kaila wata sadaka lana, kuma ka mana sadaka, wato ka ba mu ƙari don mu iya samu mu ci da iyalanmu, don muna da wato iyali a gida. Duk wani abun gashi muka zo ka ba mu makwanci, har kake hira da mu, gashi kana so ka wato ka riƙe dan uwanka, amma sai kai dabara, baka yi da kwata, wato baka kwata da ƙarfin tsiya ba. Muna gwada cewa sama kake da mu. Sai suka ce da shi daga asaraka Allah alaina, suka ce wa in kunna la khati'in, lalle mu masu kuskure ne na abin da muka maka a baya. Wannan shine itirafi sosai, wato sun buɗe baki sun faɗi exactly abin da suka yi masa. Al-itiraf ko a kotu ne, a kotu idan kai buɗe baki ka faɗa wa alƙali cewa eh, na yi kaza, na yi kaza, to shikenan, wannan ba wata shaida da ta kai wannan, domin kai kai aikin kuma kai ka faɗa. Su suka faɗa cewa su sun tabbatar da cewa sun yi masa aika-aika a baya na ƙoƙarin kashe shi da ƙoƙarin wato nisantar da shi daga mahaifinsa, daga nisantar da shi daga gida, da kuma kau da shi, wato da kau da shi daga yankin ma gaba ɗaya, suka sai da shi ko suka bari aka sai da shi duka. Da kuma bayan sun zo ma aka ce a yaron nan karinka ya yi sata, suke cewa in ya sata ma ɗan uwansa ma a baya shi ma dama ya taɓa sata. Duk wannan hujumin da muka taimaka, amma dubin da kake mana hali, wato kake mana abin da tadoji masu na alkhairi da girmamawa, wanda yake nuna maka cewa ma balaga al'amru ma'aka, wato tsakaninka da ikhwa, wato yan uwanka, duk yadda al'amari ya kai, ko mai suka yi, ko mai za su yi na wulaƙanci da cin zarafi a ɓoye ko a bayyane, ko su zana suna ƙulle-ƙulle, su ce ai kai kaza ne, su ce ai kai wane ne, duk wannan tun da ya riga ya wuce, ya wuce, ya riga ya wuce, ya wuce. Mutum mai halin manya baya waiwaye, baya waiwayawa, in ya wuce kawai ya wuce, shikenan. So da mutane suka yi na ƙoƙarin cin zarafinka ko ci maka mutunci ko wulaƙanta ka ko tozarta ka ko ma menene, in ya wuce ya wuce, shikenan. Ka kalli yadda Allah ya barka a daidai lokacin da kake tunanin ko lokacin da wani abu kuma ya dawo, ka tuna yaya kake a wannan lokacin, shikenan, sai ka gode ma Allah subhanahu wataala, su kuma ka yafe musu. Wannan shine abin da ya kamata, abin da Qur'ani yake karantar da mu kenan, cewa ga Yusuf abin da yayi dangane da yan uwansa, abin da yan uwansa suka yi masa, shi kuma ga irin abin da yayi. So ana ba manzon Allah sallama haƙuri ne akan shi ma nasu yan uwan da suke ƙoƙarin tozarta shi, suke ƙoƙarin wulaƙanta shi, suke ƙoƙarin a sa a kashe shi ko a hana shi isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Abu Lahab, kowa ya san abin da yake faruwa tsakanin Annabi sallama da Abu Lahab, dubin da yake yi na ci masa zarafi da kuma yadda ya haɗe yan uwa kan yan uwa akan sai masa rashin kirki. Dubai da suka ta yi na ƙoƙarin wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sun yi ƙoƙari akan su kashe annabi ko su batar da shi, ko kuma su sa a kulle shi, wato a nesa ta shi dai daga gari. Amma duk wannan suka ringa masa jayayya akan cewa in kana hadha huwa al-haqq min indaka fa amtir anna hijaratan min as-sama. In dai abin da kake faɗa ya kai Muhammad gaskiya ne, cewa Allah ne ya aiko ka, to ka ce da Allah ya mana ruwan bala'i daga sama, ya mana ruwan wuta daga sama. Fa amtir anna hijaratan min as-sama aw itira bi azabin alim, ko kuma zo da wata azaba mai radadi. Suka sake samun suka ce ya kai Muhammad, abin da kake gaya mana mun gaji, in gaskiya ne ka ce da Allah ya zama yadda ƙasar Makka nan take a bushe, babu, wato ba ta yin abinci, ka ce da Allah ya mai da wannan ƙasar ta zama abun nan, ta zama ta yi yabanya, A ga ko ina zama kore, yambu'an, ko ina zama wato abin nan gurin noma, a gan shi ya zama ko ina ga abinci nan. Ko kuma kai ya kuma laka jannatu min nakhilin wa inabin, kai a zanto cewa a nan a Maka a ga kana da gonaki gonaki na dabino da kuma inibi. Bayan wannan kuma fatufajir anhara khilalaha tafjira, a dinga samun ruwa yana fitowa yana tsartuwa daga ƙasa ƙarƙashin waɗannan abu, ana ganin ƙarƙashin wannan gonar a ga ruwa yana sprinkling, wato a samu sprinkler irrigation, natural sprinkler irrigation, a dinga samun wannan. Ko kuma aw takuna laka baitun min zukhrufin aw tarqa fi sama, ko kuma ya zanto cewa mu ganka an yi ma gida na zinare, tunda ka ce kai annabi ne, mu gani Allah, wato Ubangiji naka yi maka gida na zinare. Au ko kuma tarqa fi sama, muga kana hawa sama haka nan kawai, kana tattaka sama, kana hawa matakala matakala, mu kai sama. Kai in ma ka yi sama, ka hau ka je sama ta ɗaya ko sama ta nawa ma ka je, ko da ka hau saman, walan nu'mina lirqika, ba za mu yi imani da hawa saman ka ba, hatta ta ce billahi wal malaikati qabila, sai dai ka zo mana ga Allah da mala'iku daban-daban bugan su, wato ka ce mana ga Allah nan, ga ku mala'iku nan, ka sako da su bugan su iri da iri, ido da ido. Sannan to waɗannan abubuwan sun faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi masa wulakanci, an ci masa zarafi, yan uwansa na jini sun yi masa wannan wulakanci. Shine Allah yake bashi labarin Annabi Yusuf da abin da ya faru ma shi a cikin gidansu ne, uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya ne, amma dubin da suka ringa wahal da Annabi Yusuf. Gida ne na jarrabawa, gida ne na mihan, dubayin da abu ya kai. So wannan shine abin da ya kamata wato mutane su fahimta cewa dan abu ya faru tsakaninka da yan uwa, kada ka janye, kada ya zanto ka bar zumunci tsakaninka da su. A'a, ka yi haƙuri, abin da ya wuce ya wuce, wanda kuma Allah ya ba girma kawai ya bashi. Mai haƙuri shi yake da girma, wanda zai haƙuri ya kau da kai shikenan. Rayuwar ma nawa take gaba ɗayanta, wata rana ma za a nemi kowa a rasa. So haƙurin shi ne daidai, kuma shi ne abin da ya kamata a yi. Amma kullum ya zanto cewa mutum yana wato yana hukunta hankalinsa, ya zanto cewa tunaninsa kada tunaninka kana hukunta shi. Kada zanto cewa duk abin da zuciya ta gaya ma kawai ka yi. A'a, ka ringa yi wa zuciya kaidi, wato kana mata wani takunkumi, kana ɗaure ta, ana mata linzami, ana sa mata dabaibayi da kuma tarniki, ana riƙe ta. Saboda ita zuciya tana yawan umarni da abin da ba daidai ba. Yanzu nan da rai ya ɓaci sai ta tunzura ka, sai kuma shaiɗan ya ta ziga daga baya, abu ya zo ya lalace tsakaninka da yan uwanka. To abin da ya kamata mutum ya shi ne, idan abu yana faruwa, ko ka yi shiru ko ka bar gurin. Kada ya zanto ana mai da martani kuma wani abu zai iya faruwa daga baya. In abu ya yi sanyi, a cigaba da rayuwar haka take. Wani lokaci zaka yan uwanka ne suke binka, suna bin diddigi, ba sa so su ga ka ci gaba, haka suke. Wanda duk mai hankali zai gane in yan uwan suna wani abu zai gane, duk mai hankali yana ganewa. Amma ba dole ba lalle ba ne sai ka kowa baya ka gaya musu, ko kuma kowa baya ka ce ai na san kun yi kaza. Duk ba wata buƙata a nan, ba buƙata. Amma kana iya ganewa cewa suna yi maka zagon ƙasa, su suka sa aka yi ma kaza, su suka ce kaza lokaci kaza, su suka faɗa ma wani abu kaza bayan ba daidai ba ne ko ba haka ba ne, dan kawai su ci maka zarafi ko su ci mutuncinka, ko kuma a ka shiga wani kunci ko a gaya ma wata magana. Duk yan uwa suna wannan abu. So mai hankali yana ganewa. Dan ka gane kuma kalas, Allah ka gode ma Allah cewa ka fahimta, amma kawai ka ci gaba da rayuwa. Haka ake a ci gaba da musu alkhairi na zumunci da kyautata musu da ba su abin da ya kamata a ba su in kana da damar bayarwa. In wani na cikin kunci a cikin su, ka bashi wani abu ko ka ɗauke masa wani abu, duk wannan haka ake yi. Saboda shi matsiyaci duk da kai da shi sai yayi wannan tsiyar tasa. So ya kamata ya zama akwai bambanci tsakaninka da shi. Kar ka zama mai riko wanda baya yafiya, baya afuwa. To shi da suka gaya masa haka, da ya yi murmushi, suka ce dama kai ne Yusuf? Ya ce ni ne Yusuf, ga dan uwana. Ku ga yadda Allah ya daɗi yanzu, duk abin da kuka yi a bayan nan, duba Allah duk bai, Allah duk sai share musu. Duba yadda ya bani matsayi yanzu, na zama kamar wani chancellor a gari, taskar dukiya ta al'umma tana hannuna, tattalin arziki yana hannuna, ma'adanai da waye duk suna hannuna. Wannan shine haka Allah yake. Innahu man yattaqi wa yasbir, al'amari da sha'anin Allah yadda yake shine Duk wanda ya taka tsantsan, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, kuma ya haƙuri akan abin da yake faruwa a rayuwarsa, ya haƙuri, ya jure, to sai fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Kaga ka yi haƙuri kyautatawa ne don baka rama ba. Ka jure kyautatawa ne don baka ɗauki mataki ba. Ka ji tsoron Allah, wannan ma kyautatawa ne domin ka sani cewa Allah ne mai yin abu, so ka dogara gare shi, ko kana tsoron kada ka yi wani abu ya zanta kamar kai kake so ka ɗaukar kanka fansa, ka bar Allah ya maka. Ka ji tsoronsa akan cewa ba ka da wani ƙarfi, ba ka da wata dabara sai abin da Allah ya yi. So ka bari Allah ya ɗaukar ma fansa da kansa, ka bari Allah ya sanya ya tsara maka rayuwarka da kansa. In ka ce kai za ka tsara rayuwarka da ƙoƙarin ɗaukar fansa, kullum baka da aiki banda zama kana hutsa, kana wani dabaru, kana rubuce-rubuce, ya zan yi kaza ina a'a, to sai a ƙyale ka. Amma ka bar Allah subhanahu wataala, shi ya san yadda zai baka. Kuma ka zama mai afuwa, kai haƙuri, ka jure, ka yi, ka zama mai afuwa, ka yafe musu. To ka sani cewa ƙarshe mafi yawa na masu taƙawa ne. Allah baya tozarta ayyukan mutane in dai suna ƙoƙarin kyautatawa. Sai ce kuma wal ajrul akhirati khairun, ko dama kuma ladan lahira da zaka samu ai shine mafi alkhairi, matuƙar mutum ya kiyaye a rayuwarsa. To yanzu sun gane cewa Yusuf an same shi, sun kuma gane Binyamin shi ma kuma dai gashi shi kenan, yanzu kuma ya dawo normal. Yanzu mahaifinsu ne kuma bai sanya ake ciki ba, tunda shi ya riga ya rubuta wasiƙa ya bayar. Yanzu bai sanya ake ciki ba, zai ga za a da masa da Binyamin ne, ko za su dawo da Binyamin da Yusuf din, ko a za su dawo da Binyamin da Yusuf da wannan babban nasu, dan uwan nasu, ko a za su dawo haka nan sifir, ba ko ɗaya a cikinsu, wato ba su damu da komai ba kenan. To sai ce
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا، فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
To yayin da suka yi shirin tafiya za su koma gida, qala Yusuf alaihi salatu wassalam, sai Annabi Yusuf ya ce li ikhwati, ga yan uwansa, ya ce da su: idhabu bi qamisi hadha, to ga rigata. Sai ya cire rigarsa sai ya ba su, ya ce in rigata, ku riƙe rigata, gata nan. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku jefa rigar akan fuskar babana, wato ma'ana ku sa masa rigar a fuskarsa. Yana zaune haka, ku ɗau rigar ku ɗora masa ita akan fuskarsa, ba wai a jefe shi da ita ba. A ba ana nufin a ɗau rigar a ci kwaikwaye a jefe shi da ita ba, ba haka ake nufi ba. Idan kun je kamar ku lulluɓa masa rigar a kansa, shi ake nufi. Wato ku ɗau rigar ku buɗe ta, sai ku lulluɓa wa mahaifina akan fuskarsa. Shine walquhu ala wajhi abi, fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta, wato ku ɗora ta akan fuskar mahaifina. Kuna yin haka, ya'ti basiran, ganin idansa zai dawo. To kun ji ƙarfin annabta ko? Ko ga wani bambanci again ne? Allah ya bashi annabta, ya bashi mulki, ya bashi lafiya, ya bashi ilimi. Ya ce yanzu ku je da rigata ku ɗora ta akan fuskar mahaifina, kuna sawa idansa zai dawo garau, normal. Kuma in idansa ya dawo, wa'tuni, ku yi shiri, ku tattaro min, bi ahlikum ajma'in, duk kwanku da kwarkwata ku kuto gaba ɗaya ku dawo nan wurina. Wato kowa ya je kwaso nasa ya nasa, mana ku ɗauko mahaifina, ku ɗauko mahaifiyarku, ku ɗauko tawa, ku ɗebo iyalanku da 'ya'yanku da matanku da duk wanda za ku to da su, ku to da su gaba ɗaya. Ka ji karamci malam. Ku dawo ku to nan guri na, ni zan riƙe ku yanzu. Allahu rabbul alamin. To kun je yadda manya suke. In Allah ya baka abu, ka gode masa. Gode masa shine ya zanto cewa ka yalwata wa 'yan uwanka ko da sun kuntata maka a baya. Wannan da kenan ya zama kabaru kana, tsohon labari ne. Eh, abu ne mai wahala, sha'anin zumunci yana da wahalar sha'ani, amma ka za a haƙura a daure, domin girma ba a samunsa da sauƙi. Dama ba a samun girma da sauƙi, ba a samun matsayi Da sauƙi, ba a samun wato rabo a rayuwa da sauƙi. A'a, ka yi haƙuri ka jure, ki yi haƙuri ki jure ki daure, wata rana sai labari. Ya ce ku zo min da 'yan uwanku gaba ɗayansu tatas, kowa da kowa, auladukum, ashiratukum, azwajukum, kowanne ku tattaro su, ku tattaro su gaba ɗaya. Ajima'i ne ya ce ka cokaf ku to min da su. Kaga za a samu babban ayari kenan nan gaba ko? To bari mu ji.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Walamma fasalat al'iru, yayin da ayari suka kama hanya, wato fasala yayin da suka rabu da gari, sun fito gari yanzu, sun sa kayan, wato an ɗaura kaya a cikin akan raƙuma, an hau ayari, an ce to a kaɗa. Yayin da ayari aka kaɗa kan ayari aka kama hanya, fasalatul iru suna fitowa daga gari. Kun ga fa Misra ce fa, Egypt nan, amma su kuma mahaifinsu kuma yana Filistin, yana Filistin. Ku kalli nisan. Amma wannan ayarin na fitowa suna kama hanya kenan. Qala abuhum, sai babansu shine Annabi Yaqub ya ce inni la'ajidu riha Yusufa, lallai wallahi ni ina jin ƙanshin Yusuf a hanci na yanzu, ina jin ƙanshinsa. Iyaye suna jin ƙanshin ƴaƴa wasu lokuta ko kana gane ya cewa wani ya shigo, kawai jawun zaka ga ya canza maka, ko yanayin shigowar mutum ba kana iya gane ya wani ne a cikin 'ya'ya. Idan ya zama uwa ko uba masu lura ne sosai, suna gane wani abu. To wasu lokuta kuma ma hatta jikin mutum kana iya gane wannan waye. Sai ce to yana can fa, yana can nesa, kamar yanzu a ce mutum yana ƙarshen Nijar, can ta ɓangaren Libya, kai kuma kana nan ƙarshen Najeriya ta can ɓangaren Lagos, misali Lagos kuma can ƙarshen Rivers. Sai ya zanto cewa ana motsa ayari daga can, sai mutum anan sai ce ka aiko ina jin ƙanshin wani. To kamar haka yi, ya ce ina jin ƙanshin Yusuf yanzu, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Wato daga ji, saboda yadda Allah subhanahu ta'ala ya sa musu wannan connection din, ya zanto domin a sanyaya, wato a sanyaya zuciyar uban. Ya daɗe yana cikin kunci, ya daɗe yana cikin damuwa, amma sai Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙa masa. Wato Allah ya sanya masa domin ya zanto ana motsawa sai ya ji wato wannan alama ce ta cewa ya kusa haɗuwa da 'ya'yansa gaba ɗayansu, wato sauƙi ya kusan zuwa masa. To sai ce wallahi ni ina jin ƙanshin Yusuf, laula an tufanniduni, ba dan ina jin tsoron kada ku yi min ba'a ba ko ku yi min dariya, to da na ce da ku ni ina jin ƙanshin Yusuf yanzu. To amma za ku yi min ba'a, za ku zo kuna cewa ah, baba kenan, baba tsufa, in ban da tsufa ya za a yi mutumin da yake guri kaza ka ce wani kaza abin nan, su yi dariya su yi waye. To ba da kar ku min wannan dariyar ba, da na tabbatar muku, da na gaya muku cewa ni na baku labarin cewa ƙanshin da na ji yaya ma yake, me na ji. Kada ku yi tsammanin cewa wannan zance ne kawai na gigin tsufa. Sai suka ce kuwa, ƙalu suka ce tallahi, haka ne? Ƙalu suka ce tallahi, ya mun rantse da Allah ya kai babanmu, innaka lafi dalalikal qadim. Aha, wallahi har yanzu kana nan a cikin wannan urudin da ka shiga na tsufa tun wancan lokacin, tun lokacin tabbata Yusuf da kake ta magana a kansa, kake ta magana a kansa, har baka ce idan baka daina ba zaka zama harzan aw takuna min alhalikin. To tun wannan rikicin naka dai har yanzu kana nan a cikin rikicin tsufa. Innaka lafi dalalikal qadim, kana cikin wannan Wato wannan condition na tsufa baka gushe ba, kana cikin wannan rikicin naka na ƙaunar Yusuf, shi yasa kake faɗar wannan da tsammanin warabbuka. Ba wai suna nufin cewa kana cikin ɓata ba, ba ɓata ake nufi ba, dan ba zai yiwu a ce ɗa ya ce da babansa yana cikin ɓata ba. Ana larabci yana da wannan abin da an ce zalla baya nufin wato abin nan dalal na ɓata kai tsaye. Yana iya yiwuwa a ce idan aka ce dalla tariq, wato ka rabu da hanya, ga yadda ya kamata ka bi amma sai ka bi nan, ana cewa dalla ya wato ya ɓace hanya, ya bar wannan, ya bar nan, ba ana nufin ya ɓace daga hanyar Allah subhanahu wata'ala ba. Duk da tana iya ɗaukar kuma dalal ɗin na magana cewa wato mutum ya fita daga hanyar Allah subhanahu wata'ala. Yana iya kuma a ce dalla irin gigin tsufa, shi ma mutum ya zama yanayin abu kawo ba yadda ake tsammani zai yi ba duka. To suka ce lallai innaka lafi zalikal qadim, wallahi kana cikin wannan kwamata la tsufan naka tun na farko, wannan rikicin naka da kake a cikin sa ɗin nan shi dai rikicin ne har yanzu dai bai rabu da kai ba. To.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا، قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون؟ قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am, falamma an ja albashiru, to yanzu sun riga sun zo sun tunkaro kuma, mana an kuma samun ijazu kasrin, wato sun fito daga can Masar, amma sai aka datse labarin abin da ya faru akan hanya daga Misar zuwa Filistin. Yanzu sun shigo kawai. Qur'ani ya ce falamma an ja albashiru, yayin da mai bushara ya zo, wato ba da yayin da suka shigo gida, ai wato kusantuwa ba da ake abin nan, haduwar Yusuf da mahaifinsa ya kusa. Yayin da suka iso gida, shi mai bishara yana zuwa, wanda aka ba rigar aka ce idan ka je ka sa rigar nan akan idan fuskar babana, yana zuwa alqahu ala wajhihi, sai ya dora wannan rigar ta Annabi Yusuf akan fuskar mahaifinsu. Fartar da basirar, kawai sai idan sai ya dawo garau kamar farko, kamar daca idan dattijo ya dawo yanzu. Ai raja ala halihi alula basiran, sai ya dawo a bisa halinsa na farko, wato yana mai gani, idansa garau yake. Ba da adabi yadda ainahu min alhuzn, bayan idansa ya riga yayi fari saboda bakin ciki da damuwa na kuka ana ta yi. Fa qala liman hadarahu min auladihi, sai ya ce da 'ya'yansa wanda suke a wannan gurin, wa ahlahu, da iyalansa, alladhina kanu yufannidunahu, waɗanda suke masa wannan ba'ar a baya, suna cewa haba da ya ce innan na ji ƙarshen Yusuf, suke masa ba'a suna dariya. To sai kalle su ya ce da su, alam aqul lakum, ban gaya muku ba cewa inni a'lamu min Allah ma la ta'lamu, ni na san wani abu wanda ba ku sani ba daga Allah subhanahu wata'ala, ban gaya muku ba? Wani abu da take nan, ai ni abin da ke nufi da wannan shine ni haythu kuntu mutarjiyan, lokacin da na zanto cewa ina kwaɗayin Allah subhanahu wata'ala ya dawo min da Yusuf, ina da tabbas liliqa'i Yusuf cewa Allah zai dawo min da shi. Abin da ake nufi shine yayin da kai addu'a ya zanto kada yaƙinin ka yafi ƙarfi akan Allah zai yi maka. Haka ake so, yayin da kai addu'a ka daga hannu, to ya zanto cewa yaƙinin ka yana da ƙarfi akan cewa Allah zai yi ma. Kada ya zanto ka dinga tsammanin anya ko Allah ko zai mun ko ba zai mun ba, ko kwanan nan zai yi ko kuma sai ya ga dama, to gashi nan bar dai mai addu'a dai. A'a, yayin da kai addu'a ka zan muqinan, wato mutu yaqinan cewa Allah zai maka, ka zama kana da yaqini. Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'ar mutane masu yaqini. Ridoni astajib lakum, ko kana roƙa Allah zai amsa maka. To ya ce ai na gaya muku cewa ni ina da yaƙinin Allah zai yi min.
Kuma ina da yaƙinin Allah zai gusar min da wannan damuwar da baƙin cikin nan. Ina da yaƙinin Allah zai kawo mun yaran nan gaba ɗayansu. To daga lokacin fa suna jin wannan maganar, ga idansa ya dawo. Dama shi a can ya ce da su, idan kun ɗora masa wannan rigar idansa zai dawo. To suna ɗorawa sai ga idansa ya dawo. A can kuma sun gaya masa, sun gane cewa shi ne Yusuf ɗin, kuma sun ma gaya masa a can cewa mun yi maka laifi, don Allah ka mana afuwa. Sun gane wannan tunda a can baya sai ce wa in kuna sai ya ce la tasriba alaikum al-yawma, haka ya ce da su ko ya ce kada ku damu yau ba yau, kada ku yi bakin ciki, ya gafir Allahu lakum, Allah ya gafarta muku. Dan uwa kenan ya yafe masa tun a lokacin, ya ce na yafe muku, babu damuwa. To su sun gama da Yusuf a can, saura uban kuma. Yanzu sun nemi gafarar Yusuf, kun ga yara sun fara gyaruwa kenan. To yanzu kuma sun dawo za su saki itirafi, za su faɗa daga bakin su cewa lalle sun yi wa mahaifinsu laifi, wanda ya gwada cewa sun gyaru ba kamar wancan lokacin a karan farko ba, sun gyaru yanzu. Saboda haka suka ce ina yake ne? Qalu, suka ce, suna ikirari, suka ce ya abana, ya babanmu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubin da muka yi maka, laifin da muka yi maka, inna kunna khati'in, lalle mu masu laifi ne. Don Allah ka gafarta mana baba, kai mana afuwa, ka yafe mana. Kun gani? Wannan ma ya gwada maka cewa sun nemi tuban ubansu, mana sun nemi mahaifinsa ya yafe musu. Kenan idan kai wa mahaifinka laifi, matuƙar yana da rai, yi gaggawa ka tabbatar ya yafe maka, ko kuma kana da mahaifiya, yi gaggawa ka tabbatar ta yafe maka, domin kada rayuwa ta raba ku, ba ta yafe ba ko bai yafe ba. Yana da muhimmancin gaske ka lallaba, ka lallabe su, ka kyauta musu mu'amala, ka gyara abin da baka yi da can ka zawo kana yin su na kirki, na kyautayi da mutunci da tsari da jin kansu da lallaba, wato da lallaba su, kuma ka nemi su gafarta maka abin da kai musu a baya. Iyaye ne ba su da matsala, suna da gaggawar yafe wa ɗansu. So mutum ya nemi iyayensu gafarta masa. Shi ne suka zo suka ce ya babanmu, ka gafarta mana laifin da muka yi maka, domin wallahi mu masu babban laifi ne, mun yi maka kwamacala ɗaya ba a baya. Ƙala, sai ya ce mujiban li talabihim, yana mai amsa musu buƙatar da suka yi, musri'an li ijabati, kuma yana gaggawar ba su amsa, bai fushi ba. Sai ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, ni ma da sannu zan roƙi Allah ya gafarta muku. To kun ga kenan shi ya gafarta. Wato yanzu tunda har ma ya shiga cikin sha'aninsu, yanzu zai roƙi Allah ya ce ya Allah, ƴaƴana abin da suka yi Allah ya gafarta musu. Kun ga shi ya riga ya yafe kenan, shi uba kenan. Tunda ya riga ya shiga zancen, kusan ai zancen ya kare, tunda ya ce shi ma yanzu ya shiga cikin wato zimnin waɗanda za su yi addu'a akan Allah ya yafe wa yaran nan, to ya gwada cewa shi ya riga ya yafe musu shi ma. Dama shi abin da ke buƙata shine su gane cewa wannan rayuwar da suka ɗauko da wannan halin da wannan ɗabi'ar ta ƙoƙarin ƙyamatar wani ko kyarar wani ko ƙinsa, wannan ba ɗabi'a ba ce. Abin da Allah ya so sai ya yiwu. Sun kuma gane. Sannan su gane cewa rayuwa ta Allah ce, Allah yana ɗaukaka wanda ya ga dama, kuma sun gane. Sannan su gane cewa idan mutum ya yi laifi ya nemi gafarar Allah subhanahu wataala, ya ko nemi ya warware wato abin da ya yi ma ɗan uwansa akan ya yafe masa, kuma sun gane, sun har ma sun fara a can. Ya gwada maka yaran nan sun dawo sun zama yaran kirki yanzu, sun zama mutanen kirki. Saboda haka ya ce da sannu zan nemi muku Allah ya gafarta muku. Mujahid yake cewa annabi Yaqub ya kirdaji lokacin yin addu'a ne da tsakar dare, yana so goshin asuba ɗin nan da Allah yake cewa bayan sa nagari kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asari hum yastaghfirun. Wannan lokacin yake so ya kirdada, ya kintata akan lokacin na zuwa yayi wasu ibadu kuma ya roki Allah ya gafarta wa 'ya'yansa. Shi sai ce saufa, da sannu, mana ba an ji ba kaɗan, yayin da lokaci yayi, akwai lokacin da nake so na yanka da roki Allah subhanahu wataala ya gafarta muku. Innahu, al'amari da sha'ani a gurin Allah yadda yake shine, huwa, shi Allah, al-ghafuru, mai yawan gafara ne. Wato dan kayi laifi ko da irin laifi kai, matakar ka dawo Allah zai gafarta maka. Arrahimu, Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Ba dan jin kansa ba da ba za a samu abincin ci da ruwan sha a duniya ba. Duk da irin kwamatar da muke tattaukawa mu bayinsa, an yi wannan, an yi wancan, amma still Allah yana ba mu abinci, yana ba mu iska da muke shaka, yana ba mu dama mu yi tafiya a bayan ƙasa, yana ba mu numfashi, yana ba mu kai ga sanan dai. Arrahim, mai jin kai.
Ballantana kuma a ce idan ka yi laifi, kana yin laifi ba ka gane cewa laifi ne, ka dawo ka ce ya Allah ka gafarta mana, Allah zai gafarta maka. To sai ce Allah subhanahu wataala mai yawan karɓar gafara ne ko mai yawan yi wa bayan sa wato rahama ne. Ai wa raja'i bihi an yaghfira lakum wa yarhamakum, ƙaunata ga Allah shine Allah zai gafarta muku, Allah zai muku rahama. Wato kun ga wannan ma shi ma yaqini ne, ka sami yaqini cewa in dai ka roƙa Allah zai baka. Wai ta game da kun bi rahmati, kuma Allah ya dindabe ku da rahamarsa. Wa qad qila afa da aka ce innahu akhirul istighfar lahum ila waqti sahar alfadil. Ku gani shine cewa ya jinkirta yi musu istighfari, wato ya roƙa musu Allah ya zuwa lokacin sahur, shine wancan lokacin dare din, li yakuna atamma lil istighfar wa aqrabu lil ijaba, domin ya zanto ya fi cika lokaci da zaka yi abu ba wanda ya san kana yi, ka roƙi Allah da zuciya ƙwaya ɗaya, kuma ka samu lokaci ga jawo mai kyau, kai kaɗai tsakar dare kana yi kafin asuba. Sannan kuma wannan ya fi kusancewa, ya fi kusanci da karɓar wannan addu'ar da ka yi, wato ya fi kusanci Allah zai karɓi wannan addu'ar fiye da ka yi ta a wani lokaci. Dan manzon Allah salama yana cewa Allah yana sakowa wannan saman ta duniya, yana cewa waye mai neman gafara da gafarta masa, waye mai neman rahama ne masa, wani ne mai neman arziki ne masa a daidai wannan lokacin. To kun ga an dace kenan. Shi sa ake cewa mutum ya ƙoƙari ya zanto yana dan motsawa cikin dare goshin asuba, yana yin addu'o'i, domin duk abin da ya roƙa Allah subhanahu wata'ala zai karɓa masa. Lokaci ne na karɓar ibada, na karɓar addu'a. Ina ga za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Ma tashi a falamma dakalu alaihi, za mu ji cewa sun gama haɗa kayansu, sun tattara nasu ya nasu, sun kwashi iyalinsu gaba ɗaya, sun tafi Masar yanzu, har da Yaquba, har da shi baban nasu an ɗauko shi gaba ɗaya kan raƙumi da sauransu, gaba ɗaya an tattara iyali gaba ɗaya an kwashe an tafi gurin Annabi Yusuf. To can za a yanzu za mu ji idan an shiga me ya faru, me Yusuf zai ce, me babansu zai ce, me yan uwan za su ce, ya yanayi zai kasance. Insha Allah idan Allah ya kai mu gobe za mu ji wannan insha Allah. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.